TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Honorable Rabi'u Gusau. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ma ina yi maku barka da zuwa a wannan gida mai albarka.
To, kafin mu shiga a cikin shirin, a yanzu muna tare da abokiyar aiki Sadiya Yusuf, kuma ni mai gabatarwa sunana Yusuf Hashimu. Mai girma Honorable Commissioner, an yi sallah.
Haka.
Kuma yau za mu iya cewa sallah kusan kwananta 3. Wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, saƙon barka da sallah a matsayin ku jagorori na jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a jihar Zamfara, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana a wannan lokaci mai daraja. Kamar yadda kuka sani, an yi sallah, an yi ibadu na kwanaki 10 a cikin wannan wata mai alfarma, kuma Allah ya gwada mana an yi sallah kwana 3 da suka wuce. So muna godiya ga Allah, sannan muna fatan Allah ya karɓi dukan ibadu da aka yi da sacrifice da aka yi, Allah ya karɓa. Sannan kuma muna fatan Allah ya sake gwada mana wani lokaci kamar wannan. Wasu an waye gari da su a wannan lokaci, kuma wasu ba su kai wannan lokaci ba. Su muna fatan Allah duk ya gafarta ma mamatan mu baki ɗaya.
To, mai girma kwamishina, kasancewa a yanzu ne za a shiga kakar siyasa.
Haka.
Wanda za mu iya cewa dukkan nasarorin da mai girma gwamna ya samu ita ce nasarar ku.
Haka.
Wani tsokaci za ka yi game da cin zaɓe da kuma irin yadda za ku ba da gudunmawarku na an ƙara kai mai girma gwamna a gidan gwamnati a 2023?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita siyasa abu ne na wanda za ka zo ka faɗi me ka yi. In ka faɗi abin da ka yi, mutane suka gani suka zan convince, sai kuma su sake baka mandate ka sake shugabantar su. Kamar yadda ka sani, ba haka muka karɓi jihar nan ba. Kuma Allah cikin ikon shi, mai daraja gwamna ya yi iya ƙoƙarin shi, kuma muna da abin da za mu faɗi ma jama'a, kuma muna da abin da za mu gwada musu cewa wannan shine abin da muka yi. Kuma kamar yadda ka sani, al'umma suna tare da mai daraja gwamna a wannan fanni. Zaɓe abu ne wanda mace ce mai ciki, sai lokacin haihuwarta ya yi ake sanin me za ta haifa. Shiri da muka yi na tunkarar zaɓe ko kuma na cin zaɓe, ba a gidan talabishin ake faɗi ne ba. Bari in ba ka ɗan takaitaccen misali. Lokacin da muka je Bakura, kowa ya yarda cewa faɗuwa za mu yi. Ana ganin ai PDP ba za ta iya cin zaɓe ba, ko kuma mai daraja gwamna baya da zarata waɗanda za su iya yin zaɓe. Ganin cewa ana ganin kamar mu sabbi ne ma ba mu taɓa tunkarar zaɓe ba, muka yi nasara. Amma da muka tahi, ka gani, waɗannan shekara 20 cikin hulɗar, 'yan sun yadda mu ba mu shekara 20 ba, mun baka su ruwa. Sun ji tsoro kuma sun ka ce ba za su koma wajen zaɓe ba. So yanzu wanda ake takarar da shi ba ma ɗan takara ba ne. Ka gane? Kawai ɗan a ta faɗi ga sassa ne ya zo ya gwada ya gani. Wannan gwamna, in Allah ya so, shekara 8 zai yi. Santaral duka za mu yi hankuri saboda wajen faɗa aka bari abin ya kuce ma santaral. So don haka in yi 8 ya gama, zai mai kai mana da shi a santaral, duk sai mu taho mu gwabza faɗa, wanda Allah ya ba rabo sa'a sai ya ɗauka. Amma yanzu wanda aka cewa ɗan takara ne, ni ban ga ɗan takara ba, saboda ɗan takara ne dai a social media.
Kuma ko a social media ta wani ɓangare, mun sani cewa in yanzu ka tambaye shi ina inda kake jefa ƙuri'a, bai sani ba. In kuma ma ya sani, ina shugaban mazaɓa ta, mai sunan shi, bai san shi ba, ko kuma shugaban ruhun da yaka jefa ƙuri'a. To kaga ba abu ba ne wanda za mu zo har ma a ce ana ta cece ku ce wai akwai wani ɗan takara a jam'iyyar PDP. Ba ɗan takara ba ne.
Mai girma kwamishina, kamar yadda ka yi magana, shi wannan ɗan takara na PDP, a kwanakin baya mun hira da shi, irin ya yi bayanin irin ayyukan da ya yi ma jihar Zamfara da kuma irin yadda ya kashi dukiyar shi, wanda ya ce babu wanda ya dace a zaɓa a wannan karon irin shi.
To nawa ya kashe da kaka wannan magana? Ni ban yi shi kashe kuɗi ba in wannan ne. Eh? A to shine na tambaye ka, tunda ya ce ba ya kashe kuɗi, ni na yi shi kashe kuɗi inda don wannan ne. Ni na yi shi kashe kuɗi.
To, ni za ka ce?
Saboda duk inda ka tahi, saboda mai daraja gwamna, ba inda ban kai abinci ba a 2020. Lokacin corona na ba da contribution. A kowane lokaci in zan faɗa ma madadin gwamna, ni kaina ni da yaro ne, abubuwan da na yi sun yi wanda shi ɗan takarar gwamnan ya yi. So kaga ba a ko haɗa su, ba ko tsara ba ne wajen yin wannan hulɗar. Shi ya yi hankuri, in Allah ya kai mu lokacin da za mu gwabza tare da shi sai mu taho abin nan. Ya taho tun da kujera ce ga abin nan, bazawara ce, kuma kowa yana son ya aure ta. To yanzu akwai wanda ka aurenta, sai in ya sake ta ta yi idda sannan wani ya aura, amma ba a aure cikin aure. So ku faɗa mai bai, ni ban ga abin da ya kashe ba. Ɗan siyasa ne, in ɗan siyasa ne a Abuja, da tunanin cewa manya su za su ba shi mulki ba mutane ba waɗanda ake nema a hannunsu. So saboda haka ban tunanin ma akwai wani opposition a cikin wannan hulɗa. Babu gwamna Matawalle ba tsarin bugawa shi ba ne.
To masu kallon mu da sauraron mu da wa'in za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Honorable Rabi'u Garba Gusau. Mai girma kwamishina, an yi sulhu kwanakin baya. Za mu ce a da da Sanata Marafa da Honorable Abdulaziz Yari kusan sun ja daga. Shi ma Matawalle da ku kun ja daga, yanzu kuma an samu haɗa kai. Kusan za mu ce an koma abu guda.
Haka.
Ya kike kallon wannan tafiyar a 2023?
To idan ka duba a tsari na sulhu da aka yi wancan lokaci, dukanmu dai 'yan gida guda ne. Mafiya yawancinmu an fara, wasu sun fara daga APP, wasu sun fara a PDP. To dama ita siyasa magana ce ta kasuwar buƙata. Marafa a PDP ya fara, ya zo ya shiga ANPP. Matawalle a APP da ANPP ya fara, ya shiga PDP. Su Abdulaziz Yari su kuma aka fara da su a APP har zuwa ANPP har zuwa APC. To dukkaninsu in ka haɗa waɗannan group, wasu da PDP, wasu daga APC, amma kuma duk abokai ne. Buƙata ce ta raba su, kuma buƙata ce ta sake haɗewa. To wannan sulhu da aka yi ya ɗinke ɓaraka da akwai, don dama ita siyasa in ya zan dole ne, wajibi ne a ce akwai disagreement. Idan ka ga babu disagreement, ma'ana ba siyasa ake yi ba. To in siyasa ake yi, so dole ka isko wannan ya ja, wannan ya ja, amma akwai lokacin da za a zo a cimma compromise, sai a tsaya tsakiya a win-win situation. Kai ka samu, ni na samu, kuma kowa ya samu daidai gwargwado. Dama shine ake ce ma scarce resources. Wannan kai kana da buƙata, wannan na da buƙata, ni ina da buƙata, kuma dukkaninmu kowa da nashi ra'ayi, amma saboda kasuwar buƙata duk sai mun ka haɗu akan ra'ayi guda kuma an ka tafi. So kamar yadda ka sani, Mabiya dukkaninmu, ruwan da suka ja daga mun sabke makamanmu, kuma an rungumi wannan sulhu da aka yi 100% kuma ana tafiya. Idan ba don wannan sulhun ba, ni tun da nake ban taɓa ganin Abdulaziz Yari ba mu yi magana one on one. Eh, ina gani daidai a talabishin da rediyo da kuma social media, amma ban taɓa gani ne ba ma.
Baka da ma alaƙa ga
Ban taɓa ganin shi ba, na faɗa ma ba mu taɓa haɗuwa ba. Tunda Allah ya yi shi ya yi ni na fara gani ne, wallahi ban taɓa ganin shi ba. Amma dai da yanayi na sulhu ya gama, har gidan shi na tahi. Mun tahi mun gaisa kuma an yi musabaha, an yi raha. So kaga sulhun ya yi amfani. Tsohin duka waɗanda aka ja daga da su saboda mai gidanmu, su yaran shi su ma sun ja daga, mu kuma mun ja daga don mu kare namu mutuncin mai gidanmu. So shi ne dalilin jan daga. Ko da za a yi sulhu, kuna can muna nan. In iyayenmu suka ce oke ga inda za a duk sai mu ɗauka mu tafi. Kuma da suka yadda suka yi sulhu tsakaninsu, tun da dama abokan juna ne, shikenan ya ce to kowa ya tai ya amshi sulhun nan, mun ka amsa kuma aka abin nan. So shirin zaɓe ba na faɗa ma ba na aka faɗi ba. In ka faɗe shi nan wurin sai abokin adawa sai ya shirya maka abin da ya saci amsa. To ba ka sata amsa. Muna da kundaye na zaɓe kala-kala, ƙila muna da kundi ya kai 100. Kowane lokaci in mun ka tashi sai mu ɗauko wani kundin wanda kai baka san da shi ba, sai mu jaraba shi, sai ka ga an tafi.
Me za ka ce akan mutane masu cewa Matawalle tsoro ya ji shi yasa ya bi Shehi saboda ya samu kujerar 2023? Ka san ana
To tsaya ki ji, kin san koyaushe akwai mutumin da idan ba magana shi ba ce ba ka faɗa mai ya take. Ke kin ga alamar Matawalle yana da matsorata ko shi matsoraci ne?
Ba zan iya ganewa ba.
A to, ai tsaya ki ji.
Amma kana Mutane suna
Maganar tsoro, tsaya ki ji. Ai magana yanzu wa ba shi mulki.
Allah.
To wa ka amsa?
Allah.
Abdulaziz Yari na amsa, a Abdulaziz Yari na amsa ko Matawalle na amsa ko Marafa na amsa? A ai da wasu a samanta, kuma shi wanda aka magana idan da dubara na ba da mulki da koguna ya yi mulki da shi ya sama ko? To sai Allah bai yi wannan ba. So labarin mutanen waje shi sa duk lokacin da an ka zo da abu na ƙwarai sai shedanci ya shigo. Hulɗar banza kika gani shedanci bai shigo mawa, saboda dama ta shedanu ce. To ya ka zo da hulɗar ƙwarai sai shedanci ya zo, sai wannan ya ce a'a ai ga wancan, wannan ya ce a'a ai da bai yi kaza ba da kaza bai faruwa. To da 2019 ni abba a yin ba, mi ya faru? Eh? Mi ya faru? So sai ka tambayi kanka idan ka yadda Allah ka bawa shi kai ne. Mai girma Dr. Abdulaziz Yari cewa ya yi duk abin da muke yi mun yi, amma kuma kun ga yadda Allah ya yi, don haka sai mu yi hankuri. Duk abin da aka yi na a riƙe mulki ya yi, amma da Allah ya ce a'a lokaci ya yi kawo dama aro ne na baka, sai ya ba wani. So kowa ya zo ke ko Abuja ta dawo Zamfara, in Allah ya ce Matawalle zai zarce, shi zai zarce. In kuma ya ce a'a Matawalle ka gama, ka gama. Ko da yawa wasu an fara tahiyar nan da su ba su duniya yanzu. So kun ga ba abu ba ne na cewa wai tsoro, tsoro tsoron wa?
To mai girma kwamishina, gashi muna kakar zaɓe yanzu, za mu cewa nan da wata 7 insha Allah za a yi zaɓe. Wani kira za ka yi ga al'umma na su fito su nemi su yanki wannan kati na rijista, wanda duk mun ga kwanakin baya an yi kowa da kuma irin ward ɗinka da sauransu kayi jagoranci mun gani, amma wani ƙarin kira za ka yi ga al'umma duk da yake lokaci bai ƙure ba?
To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, ina kira ga al'umma da a fito a yanki katin zaɓe.
Mutane sun yanki kati, amma a hito a ƙara matasa waɗanda shekarunsu ba su kai ba su hito a yanki katin nan. Saboda zaɓe da aka yi 2019 ya gwada mana cewa a wani ɓangare na ƙasar nan yana iya cin zaɓe ba tare da wani ba. Mai yawancin zaɓen da aka yi na 2019, a arewa aka zaɓi shugaban ƙasa Buhari, a kudu an zaɓi Jonathan. So an zaɓi Atiku da jam'iyyar PDP. To kun ga idan aka ce maku ga wannan, idan an yanki ƙuri'a, to yawan mu zai taimaka mana idan akwai ƙuri'a. Idan kuma babu ta babu. Sannan kuma wanda duka ce kana so a siyasance, dole ne sai ka hito ka gwada mai soyayya ranar zaɓe. Ta yaya za ka gwada mai soyayya? Da ƙuri'a. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da su hito a yi rijista, a shirya. Idan Allah ya kai mu, a zo a zura ma a Dr. Bello Matawalle ƙuri'a duka a kama don ya kammala shekara 4 masu zuwa. Sai Allah ya taimake mu mulkin ya dawo a Zamfara Central, tun da ba mu taɓa yi ba. Daga nan wurin duk zawarawan da suke da buƙata a ga bazawaran nan ta abin nan.
To wace shawara za ka ba matasa akan su tashi su nemi aikin yi, su daina jiran sai wani ya zo ya ba su kuɗi?
To, kamar yadda yake abin nan aka ce babu wai maraya sai rago. Ko yaushe in na samu dama nakan ce a nemi ilimi. Ilimi kowane iri, na addini da na zamani, kai kowane irin ilimi. So in an nemi ilimi, sai a yi amfani da shi. In babu aiki a gwamnati, in matasa suka zan creative, yanzu akwai damammaki na koya musu sana'o'i, sannan akwai damammaki na samun ɗan soft loan wanda ake samu a National Bank da Bank of Industry da sauransu.
Kasan wasu matasa suna jiran sai gwamnati ta ba su aikin yi sannan su yi.
Sai a fara. A'a, yanzu yanayin da annan abubuwan suna ɗan, ana ɗan samun ci gaba a gwargwado. Da an rage zaman jiran aiki. Yanzu in kika je nan Bebeji wajen 'yan kasuwar waya, wasu sun koyi aikin gyaran waya, wasu suna sai da wayoyi a wurin. Duk in kinka je wurin nan babu ɗan shekara 50 ko 60, duk mu ne 'yan 30, 35, 20, 18, har 'yan 17, 15 waɗanda suka iya yin wani abu akwai a wurin nan. So saboda haka ina da confidence cewa matasa suna jajircewa. Abin da muke so shine a jajircen yadda za a yi nasara ga abubuwan da akwai yanzu. Kada a ce a'a, ai jira muka yi sai wane ya ba mu 1,000 ko kuma mun zo an taru. Amma idan kana da zeal na abu ya yiwu, in ka sa mai gaba sai ki ga yayi. Kawai abin da ake nema shine hankuri. In an kai hankuri, komi za a samu. In ka ga baka taɓa abu ba, to ba naka ba ne, kuma ba haƙƙinka ba ne, kuma ba za ka taɓa shi ba. So wannan shine.
To abu na kusa da ƙarshe, a kwanakin baya mai girma gwamna ya yi magana akan harkar tsaro, kowa ya tashi ya kare kanshi. Kuma wasu sun yi maganganun cewa su ba su yadda da wannan matakin da gwamna ya ce ba a ra'ayinsu, na cewa kowa ya ɗauki bindiga ya kare kai ne. Menene za ka ce kuma menene ra'ayinka game da wannan magana?
To, a ra'ayina, maganar da mai daraja gwamna ya yi tana kan hanya, saboda ta yi daidai da tsarin mulki na 1999 Constitution na Najeriya, cewa ɗan Najeriya kowane yana da damar kare kai ne, abin da aka ce ma self defense. Yanzu sai mutum ya ɗauki wuƙa sai ya nufato ka ya cako ma, Sai baka caka, sai baka same shi ba, sai bai same ka ba, sai ka ɗan duƙe sai ya ciki bango. To kai kuma sai akwai guduma a hannunka, da ya tura ka sai ta samu bango sai ka bige shi. Don ka bige shi, a dokance ka kare kanka a tsari na shari'a. To tun da ka kare kanka na a tsari na shari'a, wannan magana ta self defense tana kan hanya. Kamar yadda kuka gani, gwamnatin tarayya ita take da 'yan sanda, ita take da sojoji da duka a tsari na tsaro. Akwai abin da ake ce ma exclusive list a tsari na constitution namu, wanda gwamnatin Najeriya ita ɗaya take da power na yin, ko kuma ita ɗaya take da ƙarfi yin doka akan wannan. Su ne 'yan sanda, sojoji, civil defense, SS da sauransu, duka is under exclusive list. To kun ga tun da abin yana hannunsu gaba ɗai, sai dai mu yi ta faman cewa a yi muna, a yi muna. Kuna gani yadda ake kashe mutane, kuma ana sace mutane da kasa ana sata beraye.
To wani ƙoƙari ne mai girma gwamna yake akan wannan rashin
To kin ga saboda wannan halin shi yasa dole mun dai iya ƙoƙari. Duk wanda an ka ce maka shugaba ne, in an ka ce maka an kashe mutum ƙarƙashi ne, sai ya ji kamar mi. To akwai ciwo a ce ba a yin ƙoƙari. Ana yin ƙoƙari. Yan sandan nan da a ce namu ne, mu muke da bindigogi da abun nan, da ba mu so a kashe ko tsuntsu, tunda mun yi son kowa ya koma garuruwansu a ci gaba da noma, arziki ya haɓaka, a ta hulɗa. To kaga wannan muna jin daɗin irin haka. Amma yanzu a ce mutane na nan 'yan gudun hijira a garuruwansu, sun zan baƙi, akwai ciwo. To kamar tambayar da kika yi, ƙoƙari, gwamna yana yin ƙoƙari a biya allowances na sojoji, na 'yan sanda da duk jami'an tsaron nan. Shi yasa kuka ganin wani lokaci wasu abubuwan ba su yiwuwa saboda kuɗin da ake samu an yi channeling ɗinsu kan matsalar tsaron nan. Matsalar tsaron nan gadon ta an kai, duk da ba abu ba ne da za ka walwale overnight, amma ku kun san ba haka ake ba kamar yadda ake da, saboda ko da mangariba ka yi kowa shigi a da.
To da ƙarshe, kasancewar jam'iyyar APC a matakin ƙasa ta tsaye da Tinubu, su ma jam'iyyar PDP ta tsaye da Atiku Abubakar. Ya kake auna ɗan takararku na jam'iyyar APC da kuma Atiku Abubakar?
To kada Atiku za mu yi.
Shi ya yi magana yanzu wannan shine karo na uku
Kada shi za mu yi. To don ya karo na uku can ba faɗuwa ya yi ba ko zaɓe ya ci.
To amma ka san Allah ke bayarwa.
To Allah zai ba Tinubu.
Kamar mace ce dai mai ciki, ba a san wa za ta
Shi ne na ce miki Allah zai ba Tinubu.
To shi ne za ka
Mace ce mai ciki, mace ce mai ciki. Amma in Allah ya so, in za ta haihuwa ɗa namiji za ta haihuwa. Shi ne Bola Tinubu.
Oh, shi kuma mace.
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara shine a ci gaba da addu'o'i, a kuma yi biyayya, sannan a goya ma gwamnati baya. Da yadda Allah ba za mu ba jama'a kunya ba. Abubuwan da muka gada, an gadi matsaloli, amma kuma an yi ta yin ƙoƙari, iya ƙoƙari a ga an walwale matsalolin nan domin a yi nasara. Sai Allah ya so ya yarda, a mataki na gaba da za a hau, za a ga an yahi matakin da an ka hito ba. So da yadda Allah al'amura za su yi kyau. Muna fatan jama'a za su ci gaba da addu'o'i ga gwamnati da kuma ita wannan jiha mai albarka da kuma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah ya zannar da mu lafiya, Allah ya ƙaro arziki da yalwa, ya kuma inganta kasuwanci, a haɓaka noma da kiwo, kowa ya wadata.
Ya zan babu sauran mabaraci akan hanya. To muna godiya ƙwarai.
To muna godiya. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara, Honorable Rabi'u Garba Gusau. Muna godiya bisa ga lokacinka da ka bamu, wanda akwai ɗimbin ayyuka gabanka amma ka.